Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina ta samu labari take cewa mai gidanta ita gaskiya mutanen sun ba ta tsoro, don hankalinta bai kwanta ba sam da wannan maganar. Mai gari ya ce zai siyo mata kati sai ta kira ni ta ji me ke gudana ne wai. Na san da zuwan baƙin ko kuwa. Saƙon kiran da Mama Laraba ke wa Dadi ya same shi, don da wayar ta yi amfani ta kira shi. Amma sai aka samu akasi baya gari yake cewa Mama ina jin dai lafiya ko? Ta ce babu komai sai alheri. Wani ɗan magana ne nake son mu yi da kai kawai. Ya ce to. Ya ce to ta ɗan dakace shi zai dawo nan zuwa jibi don ya ji me ke gudana a gurinta. Sam bai kawo wannan zancen a ranshi ba don daga shi sai Sa'adatin shi ke wannan rikicin. Dama a tsakaninsu, don ko ni da ake yi a kaina ban da labarin hakan. Mama Laraba ta je gurin mahaifin Dadi ba tare da sanin ‘yar uwarta ba, ta kai mishi shawarar da Sa'ade ta kawo mishi. Dama shi Abba ya daɗe da bada goyon bayan hakan, don haka ba ta samu wani matsala ba gurin fahimta. Yake cewa tunda har matar shi da kanta ta buɗe baki ta buƙaci hakan, to ya kamata a je a gana da iyayenta don su san da zancen su ma. Da daddare Dadi ya dawo, don haka bai samu zuwa gurin Mama ba sai da safe bayan ya karya ya tafi amsa kiran uwar goyon shi, ƙanwar mahaifiyar shi. A falon da suka zauna kamar ta sani Faridanta ta canza yanzu, ta ce ta tashi su fita daga waje, magana ne wanda daga shi sai ita sai Allah take son su yi shi don kada abin ya zo bai yi ba. A ɓata wa Sa'adatu sunanta a banza. Suna barin gurin ya buɗe mata motar shi suka shiga don ya fahimci magana ce mai mahimmanci ta sirri kuma da alama ba ta son a ji ko ma meye ɗin. Sunan shi ta kira a hankali take cewa da fatan abin da zan faɗa maka ba zai zafafa maka zuciya ba, za ka tausasa zuciyarka ka fahimce ni da kunnen basira. Ya ce insha Allahu mama, ni miki alƙawari ko ma mene in dai bai saɓa wa shari'a ba zan yi. Zan yi nazari ko na rungume shi ko meye da zuciya ɗaya da hannu biyu. Ta ce masha Allahu, na kuma gode, Allah ya maka albarka da fatan samun alheri ga abin da za mu tattauna ɗin. Ya ce amin. Ta ce Yusufu, ina son na roƙe ka da farko da ka yi haƙuri kuma ka ƙara haƙuri da iyalanka. Kowa da irin rayuwar da Allah ya ƙaddaro masa. Yusuf, ina son in roƙe ka ba don na kai ba ko na isa ba sai don hangen alherin da abin zai zo ya haifar daga baya. Ka yi haƙuri buƙatar da matarka take binka da shi na auren ‘yar uwarta, ka yarda ka cika mata burinta a kan hakan. Dan ni gaskiya Sa'adatu duk ta sare min gwiwata da wannan zancen. Don haka zancen abu ne na a tsaya a duba bisa ga hujjojin da ta kawo min. Ka ga Sa'adatu ta mace ce ba za a ce ba ta kishin ka ba ne. Tana yi kai ma ka sani. Abin da manufarta ya hango ne sai an daure za a hango shi ɗin. Sannan kuma aure ne take ƙoƙarin ƙullawa, aure kuma kowa ya sani sunnar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ki ɗauki shawararta ba tunda ita ce da kanta. Bai kamata ka ƙi ɗaukar shawararta ba tunda ita ce da kanta ta buƙaci da a yi haka ɗin. Ba wai kai ne ka bujuro mata da zancen ba, balle ta ce an yi mata butulci ko wani abin cin fuska da zarafi. Ta zo ta mutu ɗin da take iƙirari, ka zo kana da ka sanin rashin cika mata burinta tun tana raye. Ka ga idan abin ya yi daɗi ko bayan ta za ta sha addu'a a wannan haɗin da ta yi tsakaninka da yarinyar nan. Idan ma bata mutum ba dai ita ce ta buƙaci yin hakan da kanta, da bakinta ba wai wani ya tilasta mata yin hakan ba. Ita ta nema da kanta. Ta zo ɗin ta mutu yaranta da kai da take ganin za su iya faɗawa wani hali ka zo kana kukan rashin yin hakan daga baya. Jikin shi ne ya yi sanyi don bai taɓa tsammanin wannan maganar ba ne Mama Laraba ke neman shi ba dai. Sa'adatu ta ba shi mamaki matuƙa da ta nace akan wannan maganar haka. Har ya kai tun suna yi su biyu a tsakaninsu ga shi yanzu ta kawo maganar ga magabatan shi. Yanzu shi yaya zai iya cewa mama hakan ba zai yiwu ba bayan ƙwaƙƙwaran hujjojin da ta kawo mishi yanzu a gaban shi wanda ita da Sa'adatu ke ganin hujja ne a gare su. Shi ma bai taɓa jin son Rahama da aure ba a rayuwar shi.
Asali ma dai mamakin mazan da ke ta hauka a kanta yake yi, don bai ga abin burgewa gare ta ba gaskiya. Sai dai idan farar fatar da take da shi ita take ruɗar su. Shi bayan Sa'adatin shi fa bai taɓa tsayawa kallon wata mace ba. Ba ta ba shi sha'awa haka nan. Ko su wa'innan da ke gidan shi aure dai ne muƙaddari kawai a tsakanin shi da su. Har yake zaune da su don biyayya kawai. Amma ba wai don ya san wani daɗin zama da mace ba, me mace za ta iya masa wanda zai iya saka shi nutsuwa ko shagalta a kanta. Duk shi bai san wannan abun ba. Can dai ya nisa bayan ya fahimci mama ta gama faɗar abin da za ta faɗa mishi. Take saurare yanzu. Ya ce, "Mama, na gode da wannan shawarar naki tunda haka take buƙata. Da kanta, insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na cika mata burinta akan hakan. Sai dai kuma ba zan so jin daga baya ta dawo tana wani ƙorafi ba da bakinta akan yin hakan kuma. Dan mama kin san halin mata akan kishi kuma." Ita Sa'ade na rasa mene ke damun rayuwarta da ta yanke wa kanta wannan ɗanyen hukuncin haka ba. Mama ta ce, yanzu ai ko ma meye dai ita ce ta buƙaci ganin hakan a rayuwarta ko? Naka yanzu shine ka yi ƙoƙari ka ga ka kwatanta adalci a tsakanin matayen naka. Don tserewa fushin Ubangijinka a gobe ƙiyama, Allah kuma ya yi maka albarka, ya ɗaukaka zuri'arka, ya kare mana ku daga sharrin maƙiya da mahassada na gida da na waje. Sai ka jajirce sosai gurin kwatanta adalci a kan iyalanka, don nauyi ne mai girma ya ƙarawa kanka yanzu kuma. Na kuma ji daɗi ƙwarai na roƙe ka alfarma irin haka kuma kai min shi a take. Babu ɓata lokaci, don haka yanzu abin da nake son ka da shi shine ka bar wannan zancen a ranka. Ita ma Sa'ade sai dai ka shirya yadda neman auren naka zai kasance. Idan har Allah ya yi sai dai a ji kawai an yi auren. Don bayyana shi zai iya kawo muhawara mai ƙarfi har ta kai ƙarshe a zo a samu akasi a haka. Ya ce haka ne mama, insha Allahu zan bi al'amarin a tsanake yadda abin zai zo cikin sauƙi ba tare da rayuka sun ɓaci ba a kai. Ta ce hakan na da kyau, Allah ya yi maka albarka. Tafi ka huta abinka, dama wannan shi ne maganar kawai. Ya mata godiya tare da sallama tana ta saka mai albarka ta fita, ya ja motar shi yana tafe yana jin wani irin abu a zuciyar shi. Shi yanzu ma ta ina zai fara ne wai? Ta kan Sa'adiya ko ta kan wannan yarinyar da aka laƙaɗa mai ita a kai ko kuma da maganar jama'a zai je. Mahaifin shi da na Sa'ade ne suka faɗo mishi a rai, dole ta kansu ne zai fara. Bai tafi gida ba sai da ya je kasuwa ya samu Abba suka gana da shi akan maganar. Abba ya yi murna ƙwarai da jin wannan labarin, yake cewa ya yi matuƙar farin ciki da jin haka. Ai ko ba komai Sa'adatu ta yi jihadi babba a nan, don aure ta haɗa don farin cikinka. Ya san alhajin shi na gona a wannan lokacin, don haka ya juya akalar motar shi zuwa gida, inda ya nufo gidan cike da nutsuwa da ƙarin imani a zuciyar shi. Don maganar da mahaifinsa Ade ya mashi a yanzu ya ƙarasa jikin shi. Ya ƙara shiga jikin shi, ya yi sanyi ga alama. Kowa yana marmarin ya kowa na faɗa mishi cewa aure ne ya yi kawai. Yana shigowa gida ya nufi fat ɗin shi, duk da sanyin AC da ya kunna a falon bai hana shi jin zafi ba a jikin shi. Zama ya tare da miƙe ƙafafuwan shi saman ɗan tebur ɗin da ke a tsakiyar falon. Ya dafe kanshi da hannun shi ɗaya yana jin kan nashi na matuƙar sara mishi a lokacin. Shi dai Allah ya gani wannan auren ya fi kowanne zo mishi da rikici a rayuwar shi. Shi da wane ido zai kalli Sa'ade ko da wane ido zai kalli Rahama? Wai a matsayin matar auren shi da za su raya sunna a tare. Zaman aure fa ba zaman wasa ba ne. Anya ko Sa'aden shi ta yi la'akari da wannan abun kuwa a yadda ya san mata da kishin tsiya? Yanzun ne zai ga Sa'adatun don ya ji ta ina za su fara ɓullo wa zancen. Don komai yanzu yana hannunta, ita da ta kawo maganar. Zai danƙa mata komai ta gudanar yadda take buƙata, shi nashi ido ne kawai ya ga iya gudunta. Yana zancen zuci Zulfa ta shigo falon, da ganin yanayinta ka san ba ta da lafiya a lokacin. Jin an shigo falon ne ya sa shi buɗe idanuwan shi da ke a lumshe ya sauke a kanta. Ya ce da ita, lafiya yau kike kuwa? Ta samu guri ta zauna daga gefen shi tana cewa yau tun da safe a kwance nake, na rasa gane kan jikin nan nawa duk kwanakin nan. Yake cewa ki shirya mu je asibiti yanzu a ɗan ƙara duba ki mu ji me likitan zai ce a kai. Ta miƙe da kyar tana faɗin bari na je na ɗan kimtsa kafin ka gama sai na fito. Tana barin gurin yake cewa a ranshi bari ya shiga gun Sa'ade ya ganta tunda haƙƙanta ya cimma ruwa. Ta kai ga yadda take son ganin su.
Fitina kawai take son ƙirƙiro mishi, yana fama da fitinar wasu, ta ƙara saka shi a wani sabo. Ya miƙe zuwa fat ɗin na antin. Muna zaune sai kwasar dariya muke, Jiniyo ne ke bin mu yana cizo wai haƙoran shi na ƙaiƙayi, in ji anti. Ganin Daddy ya shigo falon muka shiga gaida shi tare da ƙoƙarin miƙewa mu bar falon don su gana. Inda nake zaune nake gaida shi sai bai ma tsaya falon ba ya nufi bedroom ɗinta. Yana faɗin, ke me ya hana ki zuwa school yau? Ko ba a karatun ne yau ɗin? Ta bi bayan shi tana faɗin, ina za ta fita, mahaukacin soja ya saka security ɗin shi a kanta, ko ina ta bi binta suke yi. Ya ce binta kuma, garin yaya hakan ya faru ban sani ba. Kuma ke baki sanar da ni abin da ake ciki ba. Ta ce yanzu haka kai nake jira ka shigo ne maka magana ai. Dan ashe wai har can ƙauyensu ya tafi gurin iyayenta ya nuna musu kuɗi. Nan dai tana zama take labarta mai abin da ke faruwa, take cewa da shi yanzu haka ita duk a ruɗe take. Ta rasa yaya za a ɓullo wa zancen. Don ta fahimci wannan sojan ba ƙaramin tantiri ba ne gaskiya. Kamar aure dole ne, ga mata a gari ko ina amma ya nace wa mace ɗaya haka. Ya ce yanzu ma zancen da ya kawo ni gurinki ai buƙatar ki ya biya tunda har kina son haɗa ni da mama na faɗa. Ya ce daga gurin mama nake. Na je gurin Abba na faɗa mishi kina akan buƙatar ki, sai dai ki sani ba ƙorafi ko wani magana akan hakan daga baya. Don ba ni na buƙaci hakan ba, ke ce da hujjarki mara tushe. Kin samu mama kin mata daɗin baki ta hau ta zauna. Dai magana ta ce ban yi mata biyayya. Dai magana ta ce ban yi mata biyayya ba. Kuma don haka yanzu dabara ya yi saura gare ku. Sai ki san yadda za ki tsara tunda ke ce kika haɗa abinki da kanki, ba wani ya haɗa miki ba. Ta ce alhamdulillah, Allah na gode maka da jin wannan labarin farin cikin. Haƙiƙa Rahama alheri ce a gare ni bestie. Ba za ka gane manufata ba sai bayan an yi abin idan Allah ya tabbatar insha Allahu. Idan har kana tunanin zan tsaya kishi da Rahama a rayuwata, ka yi kuskure. Ni dan kai dai wannan haɗin amma ka kasa fahimta ta cikin sauƙin kai. Kai ma ka san abin da mata ke wa baƙin kishi. Ai abu ɗaya ne ko? To ni ina na iya haɗawa da nawa da nata. Duk ta kwashe na bar mata ita kaɗai in dai wannan ne. In dai har za ka yi mana wannan alfarmar ni da ita, don ni me ya rage gare ni banda bautar Allah kuma yanzu. Wani kallo ya mata ya ce kada ki soma wannan maganar, idan ba haka ba wallahi yanzu na ce na fasa. Ta ce rufa min asiri, idan ka ƙara botsare min kuma wa na sani da zai taro min kai kuma. Bari dai yanzu na san yadda zan ɓullo wa wannan 'yar butsar ɗin tawa. Don na san akwai rikici babba tsakanina da Rahama nan gaba. Baki ya taɓe ya ce wannan matsalar ku ne, ni dama ban ɗauka a ka ba. Balle ku tsammani zan saka muku baki a zancen ku. Ta ce ai wallahi dole ka saka, don kai ne ma za ka yi jagora gurin lallashin abinka. Don yanzu ta tashi daga Rahama. Don yanzu ta tashi daga Rahama ta koma Rahaman bestie kuma. Haushin zancen da yake ji fita ya yi daga ɗakin ba tare da ya iya ba ta amsa ba, don haushin maganar ma yake ji. Duk kwanakin nan biyu idan mun zauna da anti ba ta da wani zance sai mana huɗubar yadda zama da miji yake da abin da ya dace mace ta dinga yi wa mijinta. Sai nake ganin dan Gajiya mai son yin aure ita da mai gadi take yin maganar. Dan zancensu ya yi nisa sosai, kowa ya san shi zai auri Gajiya yanzu. Dan har Daddy ya sa an gyara musu can baya inda aka gina wa masu aikin gida. Ba kowa ke zama ciki ba sai shi mai gadin da 'yan komatsan shi ke ciki dama. Don haka wani lokaci idan anti na magana har nakan yi wa Gajiya dariya. Mu saka mata waƙar shaƙiyanci ni da su Amira ta ta murmushi tana jin daɗi. Don haka nakan zauna ne ta sauraron yadda anti ke faman mata nasiha kan haƙƙin da ya rataya a kan mata da kuma namijin da ya rataya a kan shi ga matar shi. Ni dai har na gaji da jin huɗubar anti a kan aure, da sun fara zan kunna game mu yi ta bugawa ni da Nasir. Muna ihun mu, ba na tsayawa sauraron su. Ranar Juma'a da safe Daddy ya shigo muna falo muna karyawa, yana sanye cikin wani shadda ya ci aiki mai ruwan dark blue. Sai maiƙo shadda ke anti ta ce da kyau nawan. Sai goga na rab. Sai kuma ta shiru tana cewa Allah ya ba da sa'ar tafiya, a je lafiya a dawo lafiya. Mu kuma ji alheri. Ya ɗan dube ta cikin siga mai kama da harara yake cewa shi zai tafi sai sun dawo kenan. Anti ke cewa tana gaida mutanen gida idan sun tafi. Bayan ya fita shi ne na ɗago kaina ina cewa anti Ina Daddy zai tafi yau haka? Ya sha wannan kwalliya irin haka, gashi ko kayan sun matuƙar karɓar jikin shi sosai wallahi. Ta ce da gaske Rama, kayan sun karɓe shi? Na ce ai ke ma anty kin gani. Ai ke ma anty kin gani. Tana murmushi, sun yi mai kyau kenan ke ma. Gaskiya ke ce Hajiya. Gajiye ke ce Hajiya, garinsu zai tafi ne ko me? Dariya ta ce Gajiya shi ai haifaffen ɗan garin nan ne, kowa nasa na cikin garin nan gabaki ɗaya. ‘'Yan uwan shi na uwa da na uba. Unguwa dai zai tafi. Dan ba nisa ba ne ƙwarai nake gani zai tafi tare muke faɗin Allah ya tsare hanya. Ta ce amin. Na miƙe na kwashi kayan zuwa kicin ina mai jin haushin rashin shiga ta school da wannan fitinannen sojan ya haddasa min kwana 2. Ga Zara har gida ta biyo ni kan rashin ganina da bata yi ba kwana 2. Ban fito ba. Sai da na wanke kayan na tsane su na dawo falon na samu Gajiya na gyara gurin. Na samu kujera na haye tare da kwantawa na miƙe flat tare da lumshe idanuwana a hankali. Ina jin raina babu daɗi ko kaɗan a lokacin. ‘Yar aikin Zulfa ce ta shigo tana tambayar Gajiya wai tana da goro ta samma uwar ɗakinta. Gajiya ta ɓallo goro cikin wani leda ta ɓara ta fice daga falon namu. Gajiya ke cewa ni kam Hajiya ko dai da za ki samu ne ko Gajiya ke cewa ni kam Hajiya ko dai ta samu ne kwanan nan duk sai matar nan ta aiko neman goro gurina. Anty ta ce haka nake gani Gajiya, kamar ciki Zulfa ta samu. Shi ne take wahal da ita haka wallahi. Daga yadda nake kwance na miƙe da sauri ina faɗin ciki ke ga Anty Zulfa. Allah sarki har na yi mata murna wallahi. Tun mutuwar Hanifa dama bata sake tun mutuwar Hanifa bata sake sakewa an ji ku da ita ba a gidan nan kamar yadda take a baya. Ke ko mutuwar ɗa fa akwai zafi Rama, balle irin Zulfa da ta sa wa ‘yarta rai a gidan nan kamar ikon Allah. Murmushi dai don na san ko ita anty ba a baya ba a gurin son yara. Sai dai na wani ya fi na wani ne don ita tana kawaici a kan yaranta. Waya anty ta ɗauka sai na ga ta miƙe ta shiga ɗaki ta jima a ciki sai ta fito jikinta duk ya yi sanyi a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman.